والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau nawa ne kwanan wata? 18 ko? Shekara ta 1430 da 40, wanda shi ne dace da 28, haka ne, 28 ga watan tara, shekara ta 2018 miladiya. Idan za ku iya tunawa, a cikin wannan karatu namu na sira, al-fusul fi sirati rasul, muna magana ne akan yaƙin Khaibar. Lokaci ya ƙure mana satin da ya wuce, kuma wasu bayan Allah suka zo suka hana mu karatun, baƙin Allah. So yau za mu ɗora insha Allah. Za mu yi bayani ne tafsili, ma'ana dalla-dalla yanda yaƙin Khaibar ɗin ya kasance. Yaƙin Khaibar dai an yi shi a shekara ta 7 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Allah ya haɗa rundunar yaƙi don fuskantar waɗannan Yahudawa. Yahudawa ne a garin Khaibar ɗin gaba ɗaya. Yahudu Khaibar ake cewa. So ya haɗa rundunar yaƙi na musulmi suka haɗu a wani wuri da ake ce da shi As-Sahba, can wato ƙasan Khaibar ɗin kenan. Annabi ya ce a zo a yi sallah la'asar. La'asar ta yi musu a wurin. Suka yi sallah, Annabi ya ce a kawo guzuri. Aka duba guzurin ma babu, sai gari. Haka aka zuba wannan garin ruwa, aka yi ta cinsa ko shansa a haka. Aka yi haƙuri. Annabi ya tashi ya sallan magariba. Bayan ya yi magaribar, masu riwaya suka ce da ya tashi bai kuskure bakinsa ba. Bisa ɗabi'a in ya ci wani abu yana kuskure bakinsa. Afwan, ya kuskure bakinsa kai tunda ya ci gari ne. A ɗabi'arsa in ya ci wani abu yana kuskure bakinsa, ya kuskure bakinsa ya sallah. Amma bai maimaita alwala ba, alwala ne bai sake ba. Manzo Allah ya tura wani sahabi mai suna Abbad ibn Bishr. Abbad ibn Bishr, Allah ya yarda da shi, cikin wata runduna ta leƙen asiri. Ya ce ka je ka dubo mana me abokanan gabanmu suke ciki a yanzu. Bai kamata mu shiga gari ba mu san yaya ake ciki ba, ko sun je sun ɓoye wani abu, ko sun yi shirin wani abu. Yana cikin tafiya shi Abbad ibn Bishr sai ya haɗu da wani ɗan leƙen asirin kuma na Yahudawa. Ashe sun turo su ma nasu. Shi Annabi ya tura, su ma Yahudawa sun turo nasu. Sai aka yi kicibis aka haɗu. Abbad Bishir yana ganin wannan mutumin sai ce, kai waye kai? Sai ce, sai shi wancan mai leƙen asirin Yahudawan sai ce, raƙuma na ne suka ɓata nake nema. Ka ji ba? Ina da ƴan raƙuma ne sun ɓata, na shiga neman su nake yi. Ashe ba raƙuman yake nema ba, labarin musulmi yake dan ya koma ya je ya gaya wa ƴan uwansa Yahudawa. Sai shi Abbad ɗin sai ya ce da shi, to kai ka san Khaibar? Kana da labari akan Khaibar? Muna da tambaya ne. Ya ce eh gaskiya ban daɗe da barowa Khaibar ba. Sai ce amma dan me yasa kake tambaya na akan Khaibar? Shi ɗan leƙen asirin Yahudawan kenan. Ya ce wa na musulmin, me yasa kake tambaya na a garinmu, akan garinmu? Kuma me kake so? Labarin me kake so? Abbad bin Bishr bai ɓoye mai komai sai ce labarin Yahudawa nake so ne. Yahud. Sai shi wannan mutum sai ya ba shi labarin. Amma labari ne na hikima, na tsoratarwa.
Shi ma ya ji a jikinsa cewa wannan mutumin ɗan leƙen asirin musulmi ne. Don haka sai ya ba da labarin da zai tsoratar da shi, ce tab, ai an yi shiri, ai Yahudawan nan suna da kaza, suna da kaza, suna da kaza. Ya ce Yahudu, ya ce bari in baka labari, akwai wani mutum mai suna Kinana ibn Abil Uqayq, babba ne cikin Yahudawa, da Hauza ibn Qais. Waɗannan sun tafi sun je sun nemo haɗin kan ƙawaye na ƙabilun Larabawa irin su ƙabilar Ghatafan da sauransu. Suka ce su zo su taimake su, za su yi faɗa da wani mutum wai shi Muhammadu. Kuma gaskiya sun ba su haɗin kai, kuma sun yi musu alƙawari cewa in sun zo sun taimake su a yaƙin nan za su ba su amfanin gona, abincinsu na shekara guda na Khaibar duk za su ɗauka su raba musu. A bisa wannan alƙawarin aka yi, su kuma suka ce in dai za a ba su wannan abincin shekarar, to su sun karɓa sun yadda. Wallahi suka taho, yake yana ba shi yake ba shi labari, ya ce sun taho da makamai da kayan faɗa. Yace suna ƙarƙashin jagorancin Utba ibn Badr. Kuma da suka zo Yahuda sai suka musu dabara, suka shigar da su gidajensu da unguwanninsu. Dan Khaibar ɗin ba a cakuɗe take wuri guda ba, unguwa unguwa ne, shinge shinge ne, hisnuwa ne hisnuwa ne, shingen ne shingen ne. Dabara ne da su, ba su cakuɗuwa wuri guda, can can can, amma duk a haɗe suke. Amma kuma gurin ba a cunkushe ba ne ta yadda wai kada a zo a yi musu kwaf ɗaya a kashe su lokaci guda. Shikenan ya ce sun shiga gidajensu, sun shiga ainihin wato ɓangarensu. Mutanen nan da suka gayyato sun kai mutum 10,000, 10,000 muqatil. Kuma ka sani ina gaya ma, waɗannan Yahudawa suna da gidajen da ko unguwannin da wallahi ba a isa a tsallaka su ba. Suna da makaman da wani bai isa ya zo ya yaƙe su ba. Suna da abinci, sun tara abinci sosai, sun yi shirin faɗan nan. Ya ce da za a kewaye su a ce za a hana su fita ma a Khaibar ɗin shekaru aru aru, to ba za su buƙaci abinci ba. Sun yi tanadi, ga ruwa da suke da shi a cikin gidajensu. Duk wani gida ko duk wani shinge akwai rijiya babba ta ruwa. Daman Khaibar akwai ruwa. Yace wa ma ara li ahadin minhum taqa. Yace ba na ganin akwai wani mutumin da ya isa tunkari mutanen nan, ko waye shi. Abbad bin Bishir, wato shi sahabin kenan, yana jin labarin sai ya ɗauki tsumagiya ya zane wannan mutum. Yace ni za ka yi wa ƙarya, ka rena mu hankali? Ya zane shi sosai. Ma'ana ya gane cewa labari yake bashi don ya firgitar da shi, ya tsoratar da shi, ya je ya koma ya gaya wasu annabi amma gudu a tafi. To ka ji malam yadda ake al'amura. Yawwa, ka zama mai basira, mai hikima. Ba koyaushe za ka rinƙa buɗe cikinka ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza ba, musamman a irin yanayi da ake ciki na fitina. Wani zai iya zuwa ya tambaye ka wani abu yana neman labari. Yasa tabbata saboda ba mu da tsari a cikin al'amuranmu, in ana so a yi mana ɓarna, nan da nan a cikinmu za a zo a nemi labarinmu kuma a zo a yi mana ta'adin a ciki. To shi yasa kaga suna da hikima. Yanzu wannan kaga ɗan leƙen asiri ne, amma an training ɗinsa. Bai fa san wannan musulmin cewa garanti daga wurin sahabbai yake ba, kawai dai ganin shi. Amma me, tun da ya ga yana mai tambayoyi, shi ma bari ya kautar da shi. Ya ɗauki tsumagiya ya zane shi. Ya ce kai ɗin nan alamu yana nuna ɗan leƙen asiri ne. Ka gaya mun gaskiya. Kaga yanzu ka shiga hannuna, gaya mun gaskiya. Wannan magana ka faɗa duk ƙarya ne. Kuma ko da gaskiya ya gaya mai sai ya latsa shi ai don ya tabbatar. In baka gaya mun gaskiya ba yanzu nan zan sare wuyanka. Kaga gani ga kana kama ka. Ka gaya mun gaskiya, in baka ba wallahi ga takobi na sai na sare wuyanka. Nan mutumin ƙauyen sai ya ce gaskiya, in dai gaskiya ne, Yahudawan nan suna cike da tsoron, sun firgita, a tsorace suke.
Shi yasa ma suka turo ni in zo in binciki yaya kuke. Yace alqawmu mar'ubuna minkum, gaskiya tsoron ku suke ji, suna cikin firgici. Khaifuna wajilun, saboda sun tuna abin da kuka yi wa Yahudawan Madina. So suna jin tsoron idan Muhammadu ya shigo Khaibar ɗin nan, irin abin da ya yi wa Yahudawan Madina shi zai zo ya yi musu suma. Shi ne suka ce da ni, daga cikinsu akwai Kinana, ya ce in zo in tsare hanya saboda ni na iya leƙen asiri, kuma in zo ma in same ku in bincike ku. Kuma ya ce in na zo na yi ƙarya in ce muku suna da mugun yawa, in muku ƙarya in ce suna da abinci, suna da kaza, suna da kaza. Ya ce kuma ina gama muku wannan magana maza maza in dawo in gaya musu. Lalle ya sha bulala, yanzu ya faɗi gaskiya. Shikenan sai ya ce musulmi, shi wannan ɗan leƙen asiri Abbad ibn Bishr sai ya koma, tunda ya samu information, ya samu labari. Da ya koma ya je ga manzon Allah, kaji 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 ga abin da ya faru. Sai manzon Allah ya ce to a daga hannu ayi addu'a, za mu shiga. Kaga amfanin addu'a ke. Ka duba annabi ne kuma Allah mu'ayyadun min indillah, Allah yana taimakon shi, amma bai wasa da addu'a. Baya sakaci da roƙon Allah. Yana cikin gatan da Allah zai maka ya taimake ka, ya zama kana da yawan ɗaga hannu kana roƙon Allah. In dai mutum yana yin addu'a, insha Allah Allah zai nuna masa haske a rayuwarsa. Allah ya sa mu cikin masu kula da addu'a. Yace Allahumma rabbas samawati wama adlalna wa rabbal aradina wama aqlalna wa rabbash shayatin wama adlalna wa rabbar riyah wama dharaina fa inna nas'aluka khayra hadhihi alqarya wa khayra ahliha wa khayra ma fiha wa na'udhu bika min sharriha wa sharri ahliha wa sharri ma fiha. Yace uqdumu bismillah. Hadisi Ibn Majah da Imam Hakim da Imam Nasa'i. Ya ubangijin sammai gabaki ɗaya da abin da duk suka lulluɓe, Allah mahaliccin sammai, duk abin da yake ƙasan sama da saman da abin da yake ƙasansa duk naka ne Allah. Ya ubangijin ƙasa da abin da ƙasa take ɗauke da shi, ya ubangijin shaidanu da abin da shaidanun suka batar, ya ubangijin iska da abin da iskar ta yada a duniya, duk wata iska da kaji Allah ne mai ita. Ya Allah muna roƙonka alherin wannan alƙaryar. Ka ji fadan Allah, yaƙi fa zai shiga, amma duba yadda yi addu'ar ta daban. Ya Allah muna roƙonka ba mu alherin wannan alƙaryar. Kaga shi annabi a jihadinsa da yaƙinsa mun alheri yake nema ba sharri ba. Nas'aluka khaira hadhihi alqarya wa khaira ahliha, kuma muna roƙonka ba mu alherin cikin wannan alƙarya, wa khaira ma fiha, da abin da ke cikinta. Kuma ya Allah muna neman ka tsare mu da sharrin wannan alƙarya, ita ce Khaibar, da sharrin mutanen da ke cikin Khaibar, da sharrin abin da ke cikinta gaba ɗaya. Yace ku tafi, ku je ku shiga da sunan Allah. An gama. To daga nan ne akram kallahu wannan addu'ar aka ruwaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda zai shiga wani gari, garin da ba nasa ba, to yayi wannan addu'a. Mota kake tukawa, zaka shiga Kaduna, zaka shiga Zaria, zaka shiga Lagos, zaka shiga Abuja, zaka shiga kaza. Wannan ita ce addu'ar da ake in za a shiga wani gari. In dai ka bar garin ku zaka shiga wani gari, ko a mota ne, to kai wannan addu'a. Dan ba mamaki a shiganka garin ka gamu da sharri a cikin garin. Ba mamaki baka sani ba, wataƙila an ƙulla wani sharri a hanya, a je a ritsa da kai. Amma kafin ka shiga garin kana hango garin, to sai kai wannan addu'a, kana neman alherin wannan gari da alherin da ke cikinsa da albarkar da ke cikinsa. Kana neman Allah ya tsare ka da sharrin wannan garin da sharrin mutanen cikinsa. To nan mutum zai zo yana yin tafiya bai hawan tsawa ba, bai san hawa bai san sauka ba, ya zo ya je faɗa hannun mugaye ko da daddare ko ana wani ta'addanci a tsare hanya a zo ana ta kashe mutane baka sani ba, ko motarka ta lalace a garin baka san kowa ba, baka yi addu'a ba, da daddare kawai su zo su yi maka illa ko su zo da sunan taimako su illata ka. Shine amfanin addu'a ya uwa, mu yi ƙoƙari mu haddace ta don Allah. Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dare ya riske shi a Khaibar. Dare yana yi sai ce ku haƙura duk ku zo mu kwanta ayi bacci. A'a, an zo yaƙi kuma a ce a kwanta ayi bacci. Annabi ya ce a zo a kwanta ayi bacci, amma ku yi seti, ku duba ƙofofin garin sai ku kwanta a nan, amma ku tashi da wurwuri. Suka je suka yi ta kafa tentinsu da rundunoninsu su sahabbai, suka rarrabu, ba wuri guda ake zama ba. Suka bi hanyoyin garin, duk suka je suka kwanta. Ka duba hikimar da suka yi. Garin suka kewaye, amma suka bi hanyoyin da ake fita a garin, duk suka kwakwanta. Yace kuma ku tashi da wurwuri. Yahudawa suna fitowa su taho noma, suna fitowa su taho kiwo, masu zuwa kasuwannin ƙauye, masu zuwa kaza suna fitowa. In sun zo duk ku datse su, ku hana su wucewa, in ji Annabi. To wannan shine inda aka fara yaƙin kenan. Hakan aka yi ku asubahi tana yi, ka san arne akwai sammako. Ƙwarai kuwa, duk wanda ya zauna da arna zai ga ƙarfe 3 zaka ji arne ya tashi yana asuwaki zai tafi aiki. Haka suke, ƙarfe 3, ƙarfe 4, tun asuba ya fita tuntunin. In ka ga mai dogon bacci da baya tashi to musulmi ne, shi sai rana ta fito. To tuntunin sun fito. Wallahi malam suna fitowa malam sai gashi sun fito da kayayyakin su, irin dai an fito haka. Suna zuwa sai suka ga sahabbai suna mimmiƙe suna tsaye, suka ce kai, suka ce Muhammadu, wallahi Muhammadun wal khamis, Muhammadu ne ya zo har ya ƙaraso, wallahi Muhammad ne da shi da rundunarsa. Suke faɗa suke cewa wallahi Muhammadu ne. Har ne ma yana rantsuwa kenan. Wallahi Muhammad, irin magana ta ba su tsoro, Muhammadu ne fa da rundunarsa da sabon shi. Wanda Allah ya ji su sai ce Allahu akbar, Allahu akbar. To shine amfani yin kabbara. Har ne yana tsoron kabbara. Annabi ya kabbara, sahabbai suka yi kabbara, ya ce kharibat Khaybar, yau Khaybar ta gama rushewa. Inna idza nazalna bi sahati qaumin fa sa'a sabahul mundirin. Ai mu in muka dira a rundunar mutane to wannan asubahin su ya gama. Irin kalma ce ya gaya musu dan ya daɗa firgitar da su su tsorita. Yace yau Khaybar ta ƙare, kuma mu in muka dira muka yi asubahi a gari to zancen ku ya ƙare. A nan ina so ƴan uwana, idan muna karanta kissa irin wannan mu rinƙa lura da ƙoƙarin da sahabbai suka yi. Wannan zai ƙara mana ƙaunarsu da son su. Wannan yaƙin fa ba da aljanu yayi ba, da sahabbai yayi. Mu rinƙa lura da damar da Ubangiji ya ba su na lafiyarsu, sun yi amfani da ita wajen yi wa addinin Allah hidima. Ni yanzu ni da kai alhamdulillah muna samun wannan addinin ƙarƙashin fanka da kafet da AC da waye da sauransu. Ba yaƙi, ba jihadi, ba komai, amma abu ya gagara. Amma waɗannan ka duba yadda suka yi. Lokacin zai iya yiwuwa mutum ya dawo ko ba zai dawo. Za mu yi bayanin su, su ma an kakkace su sahabbai a ciki. To ya me ya faru? Yahudawa suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ruga da gudu. Kowa ya tafi ya je ya ɓuya a gidansa da kuma unguwarsa. To unguwannin kamar yadda na gaya muku a kashi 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 kashi. Sai manzon Allah ya dabara, bayan sun rurrufe ƙofofi sai kuma suka shiga gari. Suka ce bari su rinƙa zuwa suna bi unguwa unguwa suna buɗewa.
Wahidan tilwal akhar. Suka je suka wani wuri da ake cewa ta unguwa ko wani shinge da ake cewa Hisnu Na'im, shine wanda aka fara zuwa aka kewaye shi. Kar ku manta ya rarraba mutanensa, su kuma sun shiga saboda suna da gadar, suna da makami, kuma suna da abinci a ciki, suna da komai. Hisnu Na'im da Hisn As-Sa'ab, wanda yake wani wuri da ake ce da shi Annata. Annata wata unguwa ce a Khaibar, Annata. Annatat kai, bitta. Akwai wata unguwar ta Abu Nizar, ita kuma tana wani ɓangare da ake ce da shi Mantiqatu Shiq. Waɗannan unguwanni guda biyu suna ainihin wato wani ɓangare ne a Khaibar. Sai Annabi ya ce mu fara da su. Akwai wata unguwar Hisnul Qamus ake cewa, shi kuma yana wani wuri da ake ce da shi Katiba ko Kutaiba. Akwai Hisn Abil Huqaiq, wancan mutumin da na faɗa, wani babban Bayahudi ne, shi ma yana da ɓangare nasa daban. Akwai Hisn Mantiqatul Watiha ake ce Al-Watih, shi ma wani gidan ne mai zaman kansa da As-Salalim. An gwabza sosai, an sha wahala a lokacin da za a buɗe waɗannan unguwanni, za a shiga a ainihin wato yaƙi waɗannan mutane. Daga cikin inda aka fafata akwai wannan Hisnu Na'im ɗin, wanda a wajen buɗe wannan unguwa ne a Mahmud ibn Maslamat al-Ansari, sahabi Mahmud ibn Maslamat al-Ansari yayi shahada, a nan aka kashe shi. Shi kuma abin da ya faru shine akwai wani babban Bayahudi ana ce da shi Marhab. Wallahi malam sai ta shi yayi ya hau saman gida da dutsen niƙa ƙato. Wannan Mahmud ibn Maslamat al-Ansari yana ƙasa da makaminsa yana ƙoƙarin shiga wurin. Shi wannan Bayahudan Marhab ɗin yana sama. Ka san ba lalle mutum iya kula ya duba sama ba. Da dutsen niƙa ƙato, wallahi kawai sai ya sako masa shi. Yana sakowa ya fasa shi ya ragargaza shi. Kawai sai dai ya ji dutse a kansa kawai, dole ya tsuguna malam ya kakkarya shi. Mahmud ibn Maslamat al-Ansari mutumin Madina, shi kam shahadar da yake nan a nan ya mutu kawai, ya zama gawa, musulmi ne. Wannan guri, wannan unguwa sai da aka yi wato kwana 10 kafin a samu nasara a shiga wurin, saboda bala'in tanadi da suke su Yahudawan nan. Ana gani ana kashe musulman ba yanda za a yi, dole sai an shiga. A wannan lokacin wanda yake riƙe da tutar ta jihadin Abubakar shine komanda. Yayyayi abun bai yi ba. Annabi ya ce Abubakar kawo tutar. Aka karɓi tuta a hannun Sayyidina Abubakar. Manzo Allah ya ce gobe zan ba da tutar nan ga wani mutumin da yana son Allah, Allah yana son sa. Kuma muna fatan za a samu buɗe a hannunsa. Sahabbai duk suka kwana suna tsammanin, kowa yana tsammanin shi za a bawa. An karɓa daga hannun Abubakar, za a bawa waye. Kawai sai manzo Allah ya leƙa ya ce aina Ali bin Abi Talib, ina Ali dan Abi Talib? Sai aka ce ai bai zo ba, ciwon ido ya hana shi, idon sa yana ciwo, yana wani ciwon ido rama mai tsanani wanda ko gani baya iya. Annabi ya ce a je a ɗauko shi a kawo shi. Kaga shi bai je ba kenan, ciwon idon ya hana shi. Aka taho da shi aka kawo shi. Manzo Allah ya mai tofi, ya masa addu'a, ya shafa masa, kawai sai idon ya buɗe. Ali bin Abi Talib ya ce yau ai ni ban taɓa ma gani da idon nan ba irin wannan ganin. Yanzu ne na san ina gani. Kaga addu'a ko? Addu'ar Annabi. Shine wannan kissar da aka ce an bawa Aliyu tuta. Manzo Allah ya yi masa tofi kuma ya masa addu'a, hadisin Bukhari. Kuma Annabi ya ce Ya masa wasiya ce, to ka je maza a yi ta yi, amma idan ka je abin da za ka fara yi, ka fara kiransu zuwa ga Allah, su Yahudawan nan. Ka nuna musu mun ba mun zo mu faɗa ba ne, su yi imani da Allah su zo mu tafi. Manzo Allah ya ce shi a nan ne aka samu wannan hadisin, ya ce fa wallahi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Annabi ya ce wallahi Aliyu, Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta dalilin ka, mutum ɗaya ta dalilin ka shi yafi maka alheri akan a cika maka duniya gaba ɗaya da jajayen raƙuma. Ya ce ka je ka kira su, ka je ka yi da'awa. Shine Aliyu yake cewa nuqatiluhum hatta yakunu mithlana, za mu yaƙe sai sun zama irin mu, kuma hakan aka yi. Kaga kenan za a fara kiransu ne, in ba su yadda ba to sai a yaƙe su. Aliyu yadda ya karɓi tuta ya ce ya Rasulullahi, akan me zan yaƙi mutane? Ya ce ka je kai ta yaƙar su, tuqatiluhum hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun ce da babu abin bauta cancanta sai Allah, duk wanda ya kalmar shahada ka ƙyale shi, kuma su yadda annabi Muhammad Manzon Allah ne. Fa in fa'alu dhalika, in je sun aikata haka, to ka ƙyale musu jinin su, ka ƙyale musu dukiyar su, hisabin su kuma yana ga Allah. Hadisin Muslim. Suna zuwa suna kewaye wannan shinge ko wannan unguwa, sai shugaban ya fito, shugaban Yahudawan sai ya fito da kayan fada da kayan yaƙi. Jarumi ya nuna jarumtarsa. Babban jaruminsu shine Mirhab ɗin nan, ko Marhab ko Mirhab ko Mirhab. Mayaƙi ne mafaɗi, mai faɗa. Aka zo aka fara gwabzawa. Wani daga cikin sahabbai mai suna Amir ibn al-Akwa ya fito. Wallahi mallam yana fitowa suka sare shi, shi ma take suka kashe shi. Wannan Amir ibn al-Akwa shi ma a nan yayin shahada, sahabi ne ya mutu. Kai Ali ibn Abi Talib ya ce bari in shiga kawai. Kawai ya shiga kawai. Da ya ga an kashe masa dan uwa sahabi Amir ibn Akwa, kawai sai ya shiga. Yana zuwa ya samu wannan katon kafiri ya sare shi, sai shi ma ya kashe shi. Aliyu ya kashe shi. An kashe musulmi ɗaya, shi ma Aliyu ya kashe musu kwamandan su a wannan. Wata riwaya aka ce Muhammad ibn Maslama ne ya kashe shi. Wannan kisan da aka yi wa wannan jarumi nasu ya karya ƙarfin Yahudawa. Labari ya yaɗu a Khaibar cewa kai an fa kashewa ne. To ka san matsala ne a yaƙi, in aka ji wani babba an kashe shi, to gaskiya wasu guduwa suke. To wani ma an kashe shi, gaskiya ba zan tsaya ba. To wannan ya taimaka, Ali bin Abi Talib ya taimaka ƙwarai. Da kun ga Annabi ya yi masa addu'a ya ce ka tafi da sunan Allah. To ya taimaka wajen karya ma'anawiyar Yahudawa. A nan ku lura, a tarihi ana ba da labari cewa wai Ali bin Abi Talib ya zo ya yi garkuwa da ya zo abin ya yi tsanani, wato wani Bayahudi ya ƙwace masa garkuwarsa. Ma'ana garkuwar da yake sa, ka san akwai garkuwa da ake amfani da ita dan kariya, in an jefo ka da kibiya sai ka sata, ko an sare ka sai ka sata. Haka ake amfani da shi kamar lema. To aka ce wani Bayahudi ya ƙwace wa Ali bin Abi Talib daga hannunsa, da ya ga ya rasa yadda zai yi, sai ya ɗauko ƙofa guda, ƙofa Ali bin Abi Talib da ita yake yaƙin, ƙofa ita ce garkuwarsa, ƙofa. Ana faɗa ana bayanin jarumtar Ali. To wannan hadisin bai inganta ba. Irin riwayoyin nan ne da ake faɗa na jarumtar Aliyu a ce kaza. Shi Aliyu ko baka yi ƙarya akan jarumtarsa ba, ya tabbata jarumi. Ko wannan kaɗai da yawa ya tabbata jarumi, ba sai an yi ƙarya ba. Kamar yadda ake ba da labari wa an zo ana tafiya yaƙi, ana shirya shi, mai shirya shi yana shirya shi, gashin Aliyu yana yankansa. Wai tsabar ran Aliyu bin Abi Talib, wai ana sa masa kayan yaƙi, wai lokacin da ake mai abu na gashinsa kawai sai ya yanki mutum sai jini. Wani makafo nan da yayi wannan infiraji ake cewa ko mene labarin.
Kawai dai ya je ya shirya, amma fa in ka ji abin zai tsuma ka sai kai ta kuka. Ya sa mutane, ya sha sa mutane kuka. Wannan kenan. Musulmai bayan wannan suka fuskanci wata unguwar ta As-Sa'b ibn Mu'adh, bayan an buɗe wancan Hisn Naim kenan. Al-Hubab ibn Munzir, Al-Hubab ibn al-Munzir sahabi, shi ma yayi ƙoƙari sosai. An ce shi wato ya ba da gudunmawar da wani ma bai bayar ba a sahabi ne. Kwana uku shi kuma aka yi ana fafatawa ba a buɗe wannan gurin ba. Duk in sun gama da nan sun kame na kamewa, sai kuma su tsallaka wancan unguwar ko wancan garin. To a wannan hisin na Asaf ibn Mu'adh da aka shiga, an samu abinci da yawa. Akwai abinci nan, suka zuba abinci da yawa da kayayyaki. A lokacin musulmi suna cikin ƙilla, ba su da abinci, gari suka taho da shi. Bayan nan suka tafi wata unguwar ta Qal'a, Qal'atu Zubair ake cewa, wanda waɗanda suka gugudo daga waɗancan unguwannin sai suka zo suka haɗu a wurin gaba ɗaya. Allah ya haɗa su a wurin. Musulmi suka zo suka yi ta ainihin wato haɗuwa a wurin su ma. Dabarar da aka fara yi, akwai hanyar ruwa da take wucewa, sai aka ce a toshe ta. Akwai ruwa da yake gangarawa majarar ma, aka ce a toshe ruwan, a datse ruwan. Su musulmin ba za su iya gaggawa su shiga gaba ɗaya ba don kar su musu kwab ɗaya su ma. Ana tsaye, tsoron tsoro ne ake. In aka tsare musu ruwa suka ga babu ruwa, dole su fito su yi magana. Hakan aka yi, aka tsare musu ruwan, suka ga ba zai yi, suka fito. Sai da aka yi kwana 3 ana faɗa. Kwana 3 cir ana buga yaƙi. Su ma bayan kwana 3 aka yi sai dara a kansu. Sannan kuma aka daɗa ƙara yin gaba. Aka tafi mantiqatul annatat nan da na faɗa. Nan ma manya-manyan Yahudawa masu mugun tsanani da tsaurin ra'ayi, to suna wannan mantiqatul natat ɗin. Suka zo aka tafi, musulmi suka kewaye shi ma. Aka yi ta fafatawa. Allah ya sa suka samu suka buɗe, amma da yawa daga cikinsu sun gudu. Sai suka tafi wata unguwar, shine ake cewa Hisnul Qamus Almaniya. Suka daɗa haɗuwa. In an kore su a nan sai su gudu su tafi can. In an kore su ko musulmi sai su tafi su. Aka je su ma musulmi suka kewaye, sai da aka yi kwana 4 ana fafatawa da su. Nan kam da suka kwana 4 suna buga, suka ga abin ba zai yi ba, to daga nan ne sai Yahudawa suka daga hannu suka ce to mun yi saranda, muna buƙatar sulhu ya Rasulullah. A lokacin zaka tambaya ina manzon Allah yake, komanda ne, ku yi can ku je can, ku yi can ku je can. Wannan Khaibar ɗin fa tana nan har yanzu, garin Khaibar ɗin yana nan. Kuma wannan Khaibar ɗin akram kallah ita ce a tarihin Yahudawa yanzu, har yanzu suna rubutawa, yana nan a cikin abin scriptures ɗinsu, cewa ko ba daɗe ko ba jima sai sun je sun ƙwace Khaibar sun dawo da ita hannunsu. Ai Muhammadu ne ya ƙwace musu ita. Ko manzo Allah ya ce ƙasa ta Allah ce, ta manzon Allah ne. Bayan da za a yi su zauna a mantakar inda yake suna shirka da Allah, ko su bauta wa Allah ko su bar wurin. To har yanzu a tsarin su ko ba daɗe ko ba jima sun ce sai sun yi yaƙi sun ƙwace wannan wurin. Shi yasa zai wahala a samu shiri tsakanin musulmi da Bayahudi. Yanzu a nan gurin kun ga an ɗan yi yaƙi ko an yi faɗa, to sun zo sun nemi sulhu daga baya. To shine malaman sira suke ta saɓani. Shin ita Khaibar ɗin nan da ƙarfi aka buɗe ta ko da sulhu ne? Wasu sai suka ce a da sulhu aka buɗe ta gaba ɗaya. Wasu kuma suka ce a an yi amfani da ƙarfi. Wasu suka ce a an haɗa da ƙarfi da sulhu. To kaga dai yanzu wannan zai nuna ma an yi amfani da ƙarfin kuma an zo an yi sulhu. To sai aka zo maganar yaya za a yi. Duka akwai riwayoyi cikin hadisai cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawud da sauransu dangane da wannan buɗe Khaibar ɗin da aka yi da yaƙi an watan kenan. Da wannan ne dukkan garurrukan Khaibar suka faɗa hannun musulmi. Akwai garin Fadak, yana hagun ɗin Khaibar ne. Fadak, ai ana ji ana cewa Fadak ko?
Fadak, wanda manzo Allah yake da gona a garin. To shi kuma ita ma shi ma gari ne wanda akwai kafirai a cikin, shi kuma ba a cikin Khaibar din yake ba. Su mutanen Fadak suna jin cewa Annabi ya zo Khaibar ana ta faɗa, sai suka yi maza suka ce to mu ma muna neman sulhu ya Rasulullah, an sulhu, kar ka taɓa mu ba za mu taɓa ka ba. Suka ce ga dukiyar mu gaba ɗaya ga ta nan mun baka. Annabi ya ce to ku kawo. Suka kawo, aka rubuta alƙawari na zaman lafiya. Riwayar Muslim da Imam Ahmad da Abu Dawud da Imam Bayhaqi. To wannan Fadak din sai musulmi suka ce wannan a bar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama garin. Fa kanat li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khassatan ko khalisatan. Me yasa ba a yi yaƙi a Fadak ba, ba a zubar da jini ba a Fadak ba, babu wani abin hawa da aka hau aka je aka yi faɗa kwata kwata. Shine zaka ji an ce cikin gadon da Annabi ya tafi ya bari yana da wata gona a Fadak, gona a Fadak tasa cikin rabansa da aka bai sallallahu alaihi wa sallam. Musulmi suka zo suka kewaye wani guri da ake ce shi Wadil Qura. Wadil Qura ɗin nan wato wani gari ne shi ma wanda yake kusa da Khaibar. An ce tsakanin Khaibar da Taima'a ne, tsakanin garin Khaibar da Taima'a. Shi ma kwanaki aka yi aka kewaye wannan gari. Shi ma akwai Yahudawa ce. Suna zuwa suka miƙa wuya. Musulmi suka ci ganima ta dukiya mai tarin yawa a wannan gari na Wadil Qura. Suka bar dabinai da gonaki a hannun Yahudawa. Suka ce to amma da sharaɗin za mu muku mu'amala, ku je ku noma gonakinku, ku ci gaba da zama ku noma amfanin gonanku, amma in shekara ta yi za mu turo wakili, za a raba amfanin gida biyu, musulmi suna da rabi ko kuna da rabi. Su ma Khaibar ɗin da aka yaƙe su aka ƙwace garin, Annabi ya ce to zan ƙyale ku ci gaba da zama a garin, amma da sharaɗin noman da za ku yi, amfanin gonan za a raba gida biyu, a ba musulmi ku riƙe rabi. Kun yadda? Suka ce mun yadda. Da wannan ne ya kai ɗan uwa mai saurare, zaka ga cewa dukkan garurukan Khaibar da ƙauyukan Khaibar duk sun faɗa hannun musulmi a wannan lokaci. Wani zai iya tambaya ce, to duka duka yaƙin da aka yi ba Yahude nawa aka kashe? An kashe ba Yahude 93. Mutum 93. Wannan sun zama gawawwaki. Da manya-manyansu da shugabanninsu da ƙananansu. Kuma an ɗauki wato ribatattun yaƙi da mata da yara da sauransu. A cikin matan da aka samu akwai Safiya bintu Huyay ibn Akhtab, matar Annabi kenan daga baya. Wannan Safiya yar gidan wani Bayahude ne mai suna Huyay ibn Akhtab, babban Bayahude ne, manyan kenan. Sabon aure ta yi, mijinta ya je ranar mota suka taho. Take shi aka kashe mijinta. Kuma yarinya ce masha Allah mai matsayi mai daraja a Khaibar, kyakkyawar mace. Dan haka ta faɗa hannun wani da aka zo raba ganima cikin sahabbai. Sahabbai suka ce a wannan tun da dai yar manya ce kuma ga yanda take, karamar yarinya ce, a bawa Annabi ita. Da Allah ya karɓa ya ce to ya yanta ta, ya aure ta, ya mutunta ta, take ta zama ya. Da tana cikin ribatattun yaƙi, yanzu ta zama mai ya. Hadisin Bukhari da Muslim. To musulmi mutum nawa suka mutu? Mutum 20. Kaga da ɗan dama dama 20 wannan Annabi ya ɗebi gawawwakin su 20, wanda lafiya lau ana zance da su aka kai mutanen nan sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Wasu a wata riwayar aka ce mutum 15 ne. Akwai wasu abubuwa na ban mamaki da suka faru, ku taho mu je ku gani. Akwai wani mutumin ƙauye, shi kuma a lokacin ya samu shahada. Balaraban ƙauye ne, ba ƙauye. Ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana cikin wannan yanayi fa, kawai sai ya zo ce na yi imani da kai. Ya bi Annabi. Ya ce ina so zan yi hijira da kai sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce to ba laifi. Ya ce wa sahabbansa ku riƙe wannan ku kula da shi. Shi wannan mutumi asali Ya yi imani ne tun kafin a zo Khaibar. Don haka a matsayinsa na wanda ya musulunta bai daɗe ba, ya ce to shi yana so ya bi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana so ya hijira tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzo Allah da ya je Khaibar ya samu ganima, da ya dawo sai ya bashi, ya ce da Allah sahabbai ku bari in ba wannan sabon musulunta in ce maka masa. Ya ɗauka ya bashi. Irin yadda aka ba sahabbai da suka je yaƙi shi ma aka bashi. Shi me aikinsa? Kiwo yake ma, saboda talauci, kiwon raƙuma yake. An zo an bashi, sai ce me wannan? Sai sahabbai suka ce Annabi ne ya ce a kawo maka sallallahu alaihi wasallam. Ya kama wannan abin da aka bashi dukiya mai yawa, ya je gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ya Rasulullah wannan fa menene? Me wannan? Yace ai rabo ne na ba ce a baka. Yace to ni ba akan wannan nabi ka ba ya manzo Allah. Ka duba. Dukiya arziki aka bashi. Yace ya Rasulullah ni ban bi ka dan ka bani kuɗi ko ka bani dukiya ba, dan Allah na bi ka. Ni abin da nake so in a harbe ni a nan, ya nuna wuyansa, ya ce so nake in ina bin ka je yaƙi in ga an harbe ni da kibiya a nan in mutu ina shahada. Ba dukiya ce ta dame ni ba. Ni da nake daji nake kiwon tumaki da dabbobi da raƙuma, burina ne shahada, fa amutu fa adkhul aljanna, mutu in shiga aljanna. Allahu akbar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa wannan matuƙar wannan abin da ya faɗa ya gaskata Allah, to Allah sai ya gaskata shi. Ku kalle shi. Ana nan ana nan aka zo tafiya wani yaƙi, aka fita da shi. Wallahi mala ana fita yaƙin nan kawai sai ga wannan bawan Allah an ɗauko shi, ana fara yaƙi sai ga shi kawai an ɗauko shi an zo da gawarsa a matsayin matacce, wa huwa maktul. Manzo Allah ya ce a huwa huwa, yanzu wannan mutumin ƙauyen nan makiyayin nan shine wannan? Aka ce shine ya Rasulullah. Sai ce sadaqa Allah fa sadaqahu. Ya gaskata Allah, Allah ya gaskata shi, ya yi mutuwa ta shahada, ya samu aljanna. Manzo Allah da kansa ya ce a bashi rigarsa, ya cire rigarsa, jubba ɗinsa, ya ce da ita zan mai likafani. A gyara ai sahu, aka gyara aka yi sahu, ya yi mai sallah. A cikin addu'ar da aka rawaito yana mai a sallah, Allahumma hadha abduka kharaja muhajiran fi sabilika qutila shahidan wa ana alaihi shahid. Ya Allah, wannan bawanka ne, ya fita yana hijira saboda kai, an kashe shi yayi shahada, ni ma ina yi masa shaida ya manzon Allah sallallahu ya Allah tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan bawan Allah al-Arabi tsabar imani ne da yayi da Allah, Allah ya gaskata shi, yanzu insha Allah wani aljanna. Akwai kuma wani makiyayin na dabbobi, shi ma shi kuma bakin mutum ne. Wani mutum ya zo Aswad Habashi, shi kuma yana cikin mutanen Khaibar, yana kiwon tumakin mai gidansa. Yayin da aka zo Khaibar ya ga Yahuda suna ta ɗiban makami, suna ta tanadi, sai ce kai wai me kuke so ne? Suka ce za mu je mu yaƙi wannan mutumin nan na Madina da yake cewa wai shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya koro ƴan tumakinsa ya taho, ya ce ni kuma bari in neme shi. A lokacin fa ya nemi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yana zuwa gurin manzon Allah sai ya ce wai, ya ce malam me kake kira ne, me kake cewa ne? Ba musulmi ba ne ba. Me kake cewa? An ce kana cewa kai kaza kaza, me kake faɗa ne? Me kake kira zuwa gare shi? Manzo Allah bai ce komai ba, sai ya ce adu ila islam, ni ina kira ne zuwa ga musulunci. Malam duba wannan addinin, wannan musuluncin da Allah ya ba mu shi malam. Annabi ya ce ina kira ne a zo a yi musulunci. Malam mu gode wa Allah, alhamdulillah. Wallahi mutum ya wayi gari baya cikin kafirai. Yace musulunci nake kira, kuma ina kira akan an tashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ka yadda Allah shine kadai abun bauta, ko manzon Allah Muhammadu manzon Allah ne. Sai shi wannan mutumin bakin mutum ne makiyayi fa, sai ce to me ni me riba ta an na shaida din, nace na shaida, me zan karu da shi haka kawai?
Me zan amfana da shi? Manzo Allah ya ce lakal janna in mitta ala zalika. Ribarka shine kana da gidan aljanna, in ka mutu akan haka kai dan aljanna ne. Yace haka dan aljanna, aljanna zan shiga? Ce ƙwarai. Take kawai sai ce to na zama musulmi. Sai ce ya manzon Allah, wannan tumakin da kake gani amana ne, ba nawa ba ne. Ka duba mana, hadhihi al-ghanam ko hadhihi al-ghanam indi amana, ya zan yi da su? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce akhrijha min indika warmiha, ka ɗebe su ka rabu da su, tunda na mai gidanka ne ba Yahudi, kuma ba za ka zo ka ce ka taho daga ka musulunta dabbobin masu musulunta ba. Fita da su wajen gari, ka je ka zubar da su, ka sake su kawai, za koma gidan mai gidansu. Kuma hakan aka yi. Ya je wani guri da ake ce da shi alhasba, ya saki tumakin nan kawai ya rabu da su. Manzo Allah ya ce fa inna Allah sayu'addi anka amanatak, Allah zai isar maka da amanarka, sai ya mayar da dabbobin nan har gidan masu ne su. Kuma hakan yayi. Wallahi malam, a riwaya aka ce sai gashi kawai sai ba yahudan nan yana zaune yana tsammani ya ga makiyayi, sai ya ga dabbobi su kadai sun dawo. Daga nan ya ji a jikinsa ce kad dai mutumin nan Muhammadu ya kama shi ko ya musulunta. Ya ce kai, duk yanda aka yi yaron nan musulunta yi. Manzo Allah ya tashi a cikin mutane ya musu wa'azi. A lokacin ya zaburar da su akan jihadi, ya ce kun gani a lokacin da muka zo za mu shiga garin nan muna yaƙi, ga wani ya taho shi ya ma musulunta gaba ɗaya, me kuke jira? Ya zaburar da sahabbai. Malam ana zuwa wannan bawa ɗan Khaibar ɗin da aka zo za a shiga yaƙin nan, ka san da shi aka shiga. Suna ganin ɗan garin su ne, makiyayin su ne, kawai sun ga yana layin musulmi. Amma abin mamaki bai nisan kwana ba shi ma take suka kashe shi. Ana fita wallahi aka kashe shi. Musulmi suka ɗauki gawansa ranga-ranga, aka ɗauki gawansa aka kai shi inda musulmi suke zama, aka shigar da shi cikin wata rumfa. Manzo Allah ya zo ya leƙa ya ga bawan Allah, ya ce yanzu wannan mutumin ya mutu? Aka ce ya rasu ya Rasulullah. Sai annabi ya ce tab, laqad akrama Allahu hadha al-abd, lalle Allah ya girmama wannan bawa, bawa ne Allah ya girmama shi. Yace yanzu yanzu ɗin nan Allah ya nuna mun matan hurul ini guda biyu a daidai kansa. Allah ya bashi aljanna. Ka san wani abun mamaki? Yace walam yusalli lillahi sajda, bai taba sallah a duniya ba. Yana musuluntan kawai aka fita da shi yaƙi, ko sallah ɗaya. Idan an tambaye ka wane ne mutumin da ya shiga aljanna bai taɓa yin sallah ba, babu abin da ya in banda kalmar shahada a duniya, shine wannan sahabin da aka je, wannan baƙin mutum ne malam, baƙin mutum, bawa al-aswad, yana aljanna bai taɓa yin sallah ba. Allahu akbar. To ga wani kuma shi kuma sai ya zama ɗan wuta. Jarumi ne amma kuma sai ya zama ɗan wuta. Me ya faru? A cikin musulmai akwai wani mutum da aka gan shi, wato yana da ƙoƙari, duk inda aka shiga za ga je zubar da kafirai a can, yayi nan yayi nan yayi nan yayi nan, duk inda ya gansu sai ya bi su da takwabinsa, ya burge mutane. Sahabbai suke nuna annabi shi kaga wancan. Sai manzo Allah ya ce amma innahu min ahli an-nar. Subhanallah. Wannan din da kuke gani dan wuta ne, da annabi. Suka ce dan wuta. Wallahi sai jikinsu ya sanyi. Yau yanzu duk ƙoƙarin nan da yake yi, ya je yi kaza, dan wuta kuma, to mu kuma ba, mu da ba mu kai shi ba. A ce jarumi irin wannan dan wuta ne? To suka ce to a cikin mu waye zai zama dan aljanna? Sai wani daga cikin sahabbai ya ce kai, tun da annabi ya faɗi wannan magana, to wallahi la ya mutu ala hadhihi alhal, ba zai taɓa mutuwa akan wannan yanayin ba, dole sai ya canja. In dai a yanayin nan da yake haka annabi ya ce dan wuta ne, to mu lura da ƙarshen sa sai ya canja. Dan annabi ba zai faɗi abin da yake ba haka ba ne ba. Yace kuma ni zan tabin sa sai na ga ya zai. In dai ya mutu a nan. Malam yayi ta bin sa yana yaƙin shi ma yana kula da shi. Malam ya je wani guri ya shiga, kafiran nan suka sassare shi, malam suka ji mai ciwo sosai. Shi wannan Wanda Annabi ya ce dan wuta ɗin ne. Malam kawai sai ransa ya ɓaci. Sai ce yanzu ni ina matsayin jarumi, ina jarumi irina, a zo a yi min wannan, ran sai ya ɓaci. Wallahi kawai malam sai ya ɗauki takobi kawai sai ya ƙarasa kansa. Ya ɗau a riwaya aka ce takobin sai ya kafa a ƙasa. Kawai ta hamala alai, kawai sai ya rubuta ciki akan takobin. Kaga me? Ya kashe kansa. To shine da ake cewa duk wanda ya kashe kansa ɗan wuta ne. Ko mun sallaka, ko mun kaza, waye waye, mutum yana musulmi ya je ya kashe kansa. Kwanan nan wani ya bugo mun waya ya ce a nan a Potiskum an samu samari, kawai wani mutum ya zo bai da aiki, kawai sai je ya rataye kansa. Sati biyu uku a cikin wata ɗaya mutum wajen uku sun rataye sun kashe kansu. Wani ya zo yana neman aiki bai samu ba, ya je hau irin dogon ƙarfen nan na MTN na waye, wai zai jiro, wai ko a bashi aiki ko ya jiro. Shine aka zo ana dan Allah kai haƙuri ka sauko. Da ya sauko kuma aka bashi aiki. Wani ya zo wajen mutane talauci ya ishe shi, yake gaya mutane yake ce musu, ya ce ko a bashi aiki kasuwa ne aka ce ya je, ya ce wallahi ko a bashi sana'a ko ya ridda. Ƙarare yake gaya mutane wallahi ko ku taimake ni ko in ridda. Ka duba irin waɗannan abubuwa malam kamar tatsuniya. So ya kamata mu gane duk mutumin da ba da sunan shi ya je ya kashe kansa, to ya jefa kansa cikin wuta. Musulmi a'a an mata auren dole ta je ta sha fiya-fiya, a'a wai an kada shi, wani yana neman budurwarsa bai samu ba an aure ta, ya je ya sha fiya-fiya, banzan bazara mara hankali, ka je wai ka sha wai fiya-fiya wai dan kana neman aure ba a baka ba. To duka wannan tunani ne mummunan tunani. Ko mutum ya rasa aiki ya rasa ya zai sai je kashe kansa. Kar a yi wannan, haramun ne. Ina fata kuna fahimta. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwa da suka faru a yaƙin Khaibar. Mun karanta da ku dawowan Ja'far ibn Abi Talib da shi da mutanensa daga Habasha duk a lokacin yaƙin Khaibar ne. Sannan kuma an samu ganima da yawa, an samu abinci, musulmi sun samu abinci da yawa ƙwarai da gaske, sun samu sutura, sun samu ribatattun yaƙi, an samu gonaki duk a yaƙin Khaibar gaba ɗaya. Kuma duk an rarraba, an samu takaddu na attaura, takaddun attaura nasu suke karantawa, amma Yahuda suka ce a dawo musu da kayan su, iya wanda ba a kashe ba suka ce a dawo musu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a mayar musu kayan su, aka dawo musu da kayan su. A wannan yaƙin ne kuma aka yi auren wannan mata Safiya binti Huyay ibn Akhtab, wanda nace muku an ribace ta cikin ribatattun yaƙi. Duka wannan maganganu suke da alaka da ainihin wato ba ni sunan shi wannan yaƙi na Khaibar. So a nan ya kamata mu dakata insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Wa bi hadzal qadri kifaya wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.